Sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba 15 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026. Shirin za mu soma da ofishin gidauniyar nan ta ceton ƙasa, inda shugabannin gidauniyar ko a ranar yau suka ci gaba karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka yi amanna suka karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi musu. Shi dai wannan tallafi ko wannan gudunmuwa da ake nema daga wajen 'yan Nijar ɗin ka iya taimakawa domin tafiyar da wasu ayyukan ginin ƙasa, musamman a fannin harkokin tsaro. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin ire-iren waɗannan mutane suka yi wa manema labarai.
Murna nike kuma godiya nike da wannan tawaga ta ƙasar Mali ta zo don ƙasar Niger akan aiki, kuma suka ce bayan sun kare aiki ba sa koma ba. Sun san halin da ake ciki da mu da 'yan Mali da 'yan Burkina, abin ƙasashen AES, duk matsalolin mu ɗaya ne. Sai suka ce kamun su koma ƙasarsu za su zo su ma su yi taimako. Suka zo da gudunmuwa ta su ta jika 500 da suka ba ma Fonds de Solidarité. A sunan ministanmu kuma a sunan directeur général kin ANP ta Niger da abokan aikinmu, ba abin da za mu ce sai dai mu musu godiya. Allah ya kare AES, Allah ya kare shugabanninmu, kuma za mu yi fata Allah ya maida su lahiya kasashensu.
Mun so mu karɓi taimako ga zuwa ga iyalan marigaya wanda suka riga sojojin da suka rasu wajen daga. Wanga taimako na 'yan uwa ne Nigerian wanda suka ba Fonds de Solidarité. Fonds de Solidarité ya ba marayu da su da uwayensu mata wanda suke. Don wanga taimako sako 160 na shinkafa da sako 20 na albasa aka ba marayu na soji duka da gendarme da garde da police da duka FDS gaba ɗaya. Don wanga taimako insha Allahu yana zuwa ga wa'anda aka bashi in Allah yarda. Kuma mun gode ma 'yan Niger wanda suke toujours suna ta ƙoƙari, suna ba da himma, suna taimaka ma sojawa cikin ayyukan da suke na kare ƙasa.
Mun zo da sunan anguwar Cité Député. Kiran shugaban ƙasa yi na cewa duk ɗan ƙasa su haɗa kai a kawo taimako a ba sojawanmu da saura abokan arziki. To shine muka zo da sunan anguwanmu muka kawo kuɗi jika 60. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa kuma wannan wanda wata mai kama mu ruɓanya so biyu. Eh, wagga shiga ta biyu ce muka kawo da sunan anguwanmu Cité Député.
Daga Deze Ban Kwara take. Wanga zuwa na biyu ne muka kawo gudunmamu. Tunda mun amshi kiran da shugaban ƙasa ya mana, mun kawo shi don taimakon ƙasar mu, tunda ba mu da ƙasar da muka taimaka ma kamar Niger. Mun kawo jika 35. Wanga na biyu ne, kuma muna fata prochainement mu ka fiye da haka nan, tunda mutane yanzu sun fara ganewa.
Mun zo yau mu karɓe panneau da aka ba mu. Don akwai société da ake ce Bundisar wanda ya ba Fonds de Solidarité 30 panneaux. Donc suko donc des plus hautes autorités suka yi pensé da ministère de l'équipement don mu samu mu karɓa wanga panneau in mu samu sa cikin aiki na hanya don yayin amfani ma duka mutanen ƙasar Niger. Don mun gode ƙwarai.
Ni dai ni a président cikin quartier Sonisi Renaissance. Insha Allah yanzu dai mun kawo 185,300. Mun yi shi saboda kasanmu, don dai muna kishin kasanmu, kuma Ubangijin Allah ya taimaka mu, Allah ya ƙara taimaka mu. In Allah ya yarda, wanga na watan Marsu ne wanga gami, in Allah ya yarda za mu nema mu kawo wanda ya haka na mutane sun fara ganewa.
Daga nasu ɓangare, ministan kula da harkokin sadarwa Aji Ali Salatu ya kasance a gidan talabijin Télé Sahel yau da safe. Ministan ya je ne domin ziyartar wani fili da aka keɓe don gina ofishin ƙungiyar nan ta 'yan jarida, Maison de la Presse. Ministan na tare da rakiyar wasu mayya-mayyan mukarrabansa da jakadan ƙasar Algeria da ke aiki a nan Nijar, Haka zalika da babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulibali. Zulai Gambo ta haɗa mana na rahoto domin ƙarin bayani.
Tawagar ta minista Aji Ali Salatu ta samu kyakkyawan tarbiyya isowarta daga babban daraktan ma'aikatar RTN, Alhaji Abdullahi Kulibali, da mukarrabansa, wanda ya musu jagora har zuwa wannan babban hili da ke cikin harabar Télé Sahel da kuke gani. Inda idan kuna tuni, a kwanakin baya, bisa gayyatar shugaban ƙasa Algeria, wanda ya yi ma shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani zuwa can Algeria, wanda a lokacin zuwansa ne suka sa hannu akan yarjejeniyoyi da dama cikin farin ciki da daɗin rai, wanda za su kawo ci gaban ƙasashen biyu da kuma ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Daga cikin yarjejeniyoyin akwai gina katafaren zauren 'yan jarida, abin da ya sa yau ministan sadarwa da jakadan ƙasa Algeria da ke nan Nijar, bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, suka zo ganin wannan wuri. Tubarkalla, minista ya yaba wannan hili sosai saboda hili ne mai faɗi kuma zai iya ɗaukan duk abin da ake so a yi. Haka shi ma jakadan ƙasar Algeria cikin farin ciki ya ce lalle za su yi aikin nan yadda ake buƙatar shi ba tare da ɓata lokaci ba. Tun sati mai zuwa za su dawo su auna wurin su ga irin ayyukan da ya kamata a yi. Wannan irin kyakkyawan aiki da shugabannin biyu suka yi yana nuna cewa sun ba ayyukan da 'yan jarida ke yi kima da daraja, don haka suke ƙara inganta shi ta hanyar gina wannan sabon zaure inda 'yan jarida za su samu su riƙa shawarwarinsu da za su haifo alheri. Wannan yarjejeniya za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Shi kuma babban daraktan ma'aikatar saka jari a cikin ƙasar Nijar, ANPIPS, Shaibu Jiba, tare da wakilin ofishin ministan kasuwanci da wakilin ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa DGI, haka zalika da wakilin ma'aikatar Duwan, sun kasance a Jinju ƙarshen makon da ya gabata. Sun je ne domin tabbatar da soma isowar wasu kayayyaki da za a yi amfani da su domin kafa kamfanin sukari na Honorable Bashir Haruna Hambali. Mu tuntuɓi abokin aikinmu Abdulrahman Malam Sidi domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Buɗe wannan kwantina da ke kumshe da kayayyaki iri daban-daban da aka yi odar su na girka wannan sabuwar masana'antar Rake Industry da ke yankin Junju. Kayayyaki iri daban-daban na girka wannan masana'antar da za ta kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan yankin da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Tun dai a shekarar 2018 ne wannan kamfanin ake da yunkurin gina shi a cikin wannan ƙasa da zai ba da gudunmuwa kan ci gaban al'umma da ma bunƙasar da tattalin arziki a fanni iri daban-daban. Cikin ikon Allah, mu'assashin wannan kamfanin bai samu izinin girka shi ba a hukumance sai a shekarar 2023 ne a zuwa magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar ne wannan kamfani ya samu lasisi tare da izinin gudanar da aikin shi cikin yadda ya kamata. Duba da la'akarin da aka yi, wannan kamfanin idan aka girka shi a cikin wannan ƙasa zai taka rawar gani, musamman ma wanda yake shine karo na farko na girka irin wannan kamfanin na rake, musamman ma na sarrafa ta iri daban-daban. Kuma kamfanin zai kumshi ayyukan da suka shahi sarrafa rake, noman rake, assasa masana'antar ruwa na ainihi kuma ruwa masu inganci, takin zamani kuma na ainihi, wanda dukkanin manoma za su yi alasan barka idan wannan burin ya cika. Akwai kuma nuhin sarrafa wannan rake ta hanyar sukari da abin da ya shahi jus in ma na ainihi, wato jus naturel. Wannan ne ma yasa wata muhimmiyar tawaga da ke ƙarƙashin ma'aikatar ta da ke kula da dukkanin abin da ya shahi kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da ma na gwamnati, wato ANPIPS, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ma'aikatar Shebu Jiba, tare da mu'assashin wannan ma'aikatar ta Rake Industry, wato Honorable Bashir Haruna Hambali, suka gudanar da wata ziyarar gani da ido domin ganin waɗannan kayayyakin da aka kawo, wani irin inganci ne ke da waɗannan kayayyakin, ya ya kamata a gudanar da wannan aikin, wani irin hanyoyi ne ya kamata a bi, sannan wani irin sakamako ne ya kamata a bayyana wa al'umma da ke zuwa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan ne ma ya sa shugabannin wannan ma'aikata ta ANPIPS suka bayyana wannan ƙoƙari da Honorable Bashir Haruna Hambali ya yi na kawo wannan alkhairi a cikin wannan ƙasa, kuma sun bayyana cewa dole ne yabon gwani ya zama dole, duba da irin wannan tunani da mai martaba Bashir Haruna Hambali ya yi domin amfanar al'umma da ma wasu yankuna na cikin ƙasashen duniya. Domin jin abin da wannan ma'aikatar ta kumsa da ma yadda za a tafiyar da ita, Garba Yahaya, ɗaya daga cikin jagororin wannan ma'aikatar ta Rake Industry, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Yau duk wanda ya ce noma san shine cin gaban ƙasa. Kuma akwai noma dole sai da kayan noma. Kayan noma yau Uku ne: da iri, da wuri, da ruwa. Yau Allah ya sa muna cikin Dallol Foga, ga ruwa, ga taki za a yi. Kuma taki ba irin na zamani ba, ba irin mai kawo illa ga ƙasa ba. Taki ne mai tada ƙasa. Taki ne wanda ke ƙara ƙarhin abin nan yanayi, ba ya kawo illa cikin abin nan yanayi haka.
Noman rake na daga cikin babban jigon tafiyar da wannan masana'antar ta hanyar sarrafa ta a fannoni iri daban-daban da abin da ya shahi ruwa, tataccen ruwa, tsabtatattun ruwa masu inganci, masu lahiya, wanda ba su da illa ko guda ga jikin bil'adama da yarda Allah. Wannan na daga cikin babban shirin wannan masana'antar ta Rake Industry, kamar yadda Garba ya yi ƙarin bayani.
Noman rake akwai eka 70,000, akwai manoma 10,000 wanda za a aiki tare da su su yi rake nan wurin. Daga wannan raken ne za a nemo iri ƙasashen waje, wajen Brazil, wajen ina ne, wanda za a jus da su. Kuma kun ga wannan usine ɗin su ne na jus. Jus ɗin aka tara shi dabar an samu taki na ƙwarai ko wanda ba kawo illa. Kenan a raba ma manoman nan a samu a yi taki, a yi abin nan noma mai kyau. Ka gane ko? Baicin shi ma ka san taki na Nijar duka iri guda ne ake zuba cikin ƙasa. Amma wanga Allah ya sa mun kawo masana tun daga India tare da masananmu na nan wurin, an bincika an ga wani irin taki ne ya kamata za a yi wanda za a kawo alheri ga ƙasa, wanda za a bunƙasa cimaka. To in aka samu wannan takin kenan ka ga rake za a yi mai kyau, mai yawa. In aka yi ta aka yi shi da kyau, kuma sai a kula da sarrafa wannan raken a maida ta jus ɗin wannan ya koma sukari, abin da ba a taɓa yi ba cikin ƙasar Nijar.
A hali yanzu dai ayyukan na tahiya babu ƙaƙƙautawa na yadda za a inganta wannan ma'aikatar domin ta kasance babban abun alfahari zuwa ga al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma ba shakka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ke da burin ganin cewa dukkanin al'umma sun yi amfani da kayayyakin da ake kerawa na cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, tare da tunzura al'umma da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa cikin fasahar da Allah ya bashi da baiwar da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya sarrafa abin da al'umma za su mora, ƙasa za ta mora, kuma a yi alfahari da ita, har ma ya zamo abin koyi zuwa ga wasu ƙasashe na waje.
Daga nan Yamai mu isa jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Kanal Mamman Sani Masallaci ya jagoranci bikin kaddamar da wani tsari na rarraba ma jama'a talakawa mazauna unguwannin da ke kewaye kewayen birnin na Damagaram ruwan sha kyauta. Mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru da su kansu jama'an talakawa sun yi lale marhaban da wannan tsarin, wanda ba shakka ya zo daidai lokacin da ake bukatarsa, wato lokacin zafi. Wakilinmu Usmailu Usman ya aiko da wannan rahoto domin karin bayani daga can Damagaram din.
Wannan shagulgulan da suka gudana a cikin arrondissement ta huɗu ta birnin Damagaram sun danganta ne a bisa kan fama da birnin Damagaram yake duk shekara a daidai wannan lokacin na ƙarancin ruwan sha a cikin wa'ansu unguwanni, wanda gwamnati da abokan hulɗa, musamman Spain da NDA da birnin Damagaram, suka ɗauki ƙudurin kawo tasu gudunmuwa domin rage ma al'umma raɗaɗin wannan matsala ta ruwan sha. A cikin jawabin da ya gabatar, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya bayyana cewa
kowace shekara bayan damana, in aka kai wata na huɗu zuwa wata na biyar, ruwan ƙasa sai su kara yi ƙasa. Kenan ruwan da ake samu ana haƙowa a nan Zandar ba su isan mutanen cikin garin Zandar. Shi yasa kamfani na NDA sai ya kasance ya fara rabon ruwa, wani wuri a ba da, wani wuri a tsaida, saboda ruwa su ishi mutane. To shi yasa mu kuma in wannan lokacin ya zo sai mu riƙa dibi mu gani unguwa wanda suke da matsalar ruwa, kamar waɗanda ya kasance suna bakin gari ko wanda suke bisa tudu ko kuma dai sauransu. Shine muke kawo wannan taimako a zo a ƙara ba mutane ruwa, saboda ya kasance a samu abin da za a yi na gwalgwado na rana duka. Watanni kaɗan da shugaban ƙasa ya zo nan garin, ya kawo mana babban albishiri.
Mun samu babban projet, nan cikin sati kaɗan wannan projet zai zo ya fara aiki a nan cikin jihar Damagaram. Za a ƙara mana ƙarfin ruwa da muke samu kullum kenan. Da yarda Allah, baɗiwar haka ina tsamman ba za mu samu matsalar ruwa ba a cikin garin Damagaram.
A cikin nasu jawabi, mataimakin babban darakta general na kamfanin gidan ruwa NDA, Manzo Lamin, da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Isu Mamman, su bayyana cewa birnin Damagaram ruwan da ya kamata ya wadatar da su a kullum metir kib 31,000 ne, amma dai ana samun metir kib 21,000, wanda akwai gibi na metir kib 10,000. A dalilin haka ne aka sa wannan motoci guda biyar citerne domin raba ruwa a cikin wa'annan unguwanni wanda suke fama da ƙarancin ruwa, wanda su kuma a duk kowace rana za su raba metir kib 45, wanda kuma magabata a ƙarshe sun ƙara jan hankalin al'umma na a tattali ruwan da aka samu, saboda yau kowa ce ruwa shine rayuwa. A ƙarshe an kawo ƙarshen wannan shagulgulan da aka soma raba ruwan wannan kyauta zuwa ga al'umma wanda suke cikin buƙatar wannan ruwa.
Duk dai a jihar ta Damagaram, kwamitin 'yan sa kai don samar da tsaro na komin ta biyu ta Damagaram ɗin ya soma samun nasarori dangane da ayyukan da yake yi. Wakilanmu ne suka tabbatar da haka a cikin wannan rahoton da suka aiko mana daga can Damagaram.
Sanin kowa ne jihar Damagaram ta yi fice a shekarun baya wajen faɗace-faɗace na fale-fale a cikin unguwanni daban-daban, musamman ma unguwar Karakara da ke cikin shiya ta biyu, wanda nan ne abin ya yi kamari. A yau ana iya cewa alhamdulillahi, ganin yadda jama'ar unguwar Karakara da ke da'ira ta biyu suka zama kamar soja, kamar kuma yadda magabatan ƙasa suka buƙaci hakan na kowane ɗan ƙasa ya tsaya cikin shirin ko ta kwana da ake cimma mobilisation générale. Wannan al'umma ta unguwar Karakara sun kafa sabon kwamitin sa kai da ake ce ma CVSGZ, wanda ke kumshe da sama mutum 200, wanda suka haɗa samari da lattijawa na unguwa da ke kawo tasu gudunmuwa wajen ganin al'umma sun kwana lahiya sun tashi lahiya wajen yaƙi da ɓata gari na aikata manyan laifuffuka, kama daga faɗace-faɗace, faɗa shaguna da kuma gidajen al'umma da manya-manyan miyagun ƙwayoyi da kuma makamai da matasan ke amfani da su. Alhaji Mamman Bukari shine shugaban wannan kwamiti na sa kai, ya yi mana ƙarin haske akan manufar wannan kwamiti na sa kai da suka girka.
Dalilin da muka kawo wanga komite, da wagga unguwar tamu unguwa ce wadda tana da ƙaurin suna, unguwa ce wadda tarbiyya ta lalace ta matasa da sauransu, waɗanda kuma matasan nan wasu daga wata unguwa ne suke tasawa su zo, saboda unguwa ce an bar ta sakaka, suke zawa zo su zamana su yi abin da suka ga dama, sata, ƙwace. To dalilin irin wannan abubuwan ne lalata 'yan mata ƙananoni, muka gani me ya kamata mu yi ma unguwarmu, mu yi ma ɗiyanmu. Wanga dalilin ne ya sa mu muka zo aka girka wanga comité de vigilance wannan. Kuma kun ga irin ƙoƙarin da yake badawa. Da a cikin unguwar nan akwai wuraren da wuri ne inda daba ce, ƙwaya ake saidawa, ana ƙwace, baka isa baka aiki yaronka da wani abu ya tafi ya kai shi lahiya ya dawo. Shi ne dalilin da muka tashi muka, amma a yau irin wannan dabar da sauransu sun koma tarihi ne.
Wakiltaccen hukuma na shiya ta biyu, Kaftan Abdurrabo, ya yaba sosai da yadda al'umma take kawo tata gudunmuwa a fannin zaman lahiya da kwanciyar hankali ta hanyar wayar da kai daga wannan kwamiti da kuma yadda suke cuɗawa da mahukunta.
Muna jinjina muku sosai, aikin naku da kuke muna so ya zama koyi ga waɗansu ma, ba wai Zinder ba, ko ina inda jama'an mu take ta Niger dai, su yi koyi bisa kai ga abin da kuke nan kuna yi cikin commune 2. Comité de vigilance ku zai iya zama exemple duk ga sauran ƙasa na Niger. Ku hana idon ku kwana, ba wani aikin samu ba ne, aikin yi wa kai ne kuke. Ƙasar mu tana so a kama. Kenan sai an tashi an gama ƙarfi, kowa da ilimin shi, kowa da ƙarfin shi, kowa da irin dabarar shi, don a samu lahiya cikin.
Officier de police na shiya ta biyu da ke kwamseriya ta biyu, Mutari Haru, ya nuna jin daɗin shi yadda al'umma ke kawo tasu gudunmuwa wajen aikin tsaron ƙasa, yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma ɓata gari ta wayar da kai da wannan kwamiti ke tsaye a koda yaushe.
Akan ƙoƙarinku babu abin da za mu ce sai godiya. Wannan abin wa kai da kai ne. Kun san akwai wanda bisa san abin, kuma kun sani kun zo mun yi shawara da ku. Kenan kal a yi décourager, kal a sare, mu ci gaba da ƙoƙari. Wanda yake ganin ƙoƙarin da ake shine zai wa kan shawara ya dawo cikin tahiya, tunda yanzu ƙasa tana buƙatar irin wannan, tana son taimaka kai da kai. Sai dai godiya a ƙoƙarin da kuke, ni na sani.
Ba a cewa komi. Fatan da muke dai, ita ma gwamnati ta duba ku da idon basira.
Da sunan matan da ke cikin wannan kwamiti, ta yaba sosai da yadda uwayen ɗiya ke ba su haɗin kai don ganin kwamitin ya saɓi karɓuwa ga al'umma ta hanyar wayar da kai, daga bakin Malama Hajara.
Wannan abu da suke yayi daidai gaskiya, suna gyara mu ƙasa. Kuma uwayen yara suna kawo mu kukan gashi gashi, muka ce da Allah ku yi haƙuri, wannan gyara ne. Yara tabarkalla sun fara gyaruwa gaskiya a unguwa. Muna jin daɗin wannan lamari da suke yi gaskiya, masha Allah, Ubangiji Allah kiyaye, Allah kare.
Ana iya cewa a yanzu dai alhamdulillahi kan jama'a ya riga ya waye ta hanyar kiraye-kiraye da magabata ke yi na wayar da kansu da kuma cuɗawa da jami'an tsaro, wanda shine zai ƙara zaman lahiya da kwanciyar hankali ga ƙasa kamar yadda magabatan ƙasar suka buƙata.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min don gabatar muku da shirin, nake muku fatan alheri, muku kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, inda zan sake bayyana don gabatar muku da sabon shirin. Mu kwana lafiya.